Kuma ina musu nasiha a gaba, idan suna so su yi wa mutum hukunci, to su rinka jin zancensa cikakke, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi haka. To sannan kuma waɗanda suka yi irin wannan aikin na jefa mutane a cikin damuwa, na san akwai waɗanda su ma ba da gangan suka yi ba. Ina roƙon da ni da su Allah ya yafe mana baki ɗaya. Akwai kuma waɗanda na san da wasu manufofi nasu suka yi, in suna da rabon shiriya Allah ya shirye su. Mafi girman zaluncin da za ka yi wa mutum, ka ɗauki abin da ya fi so kuma ka ce ya muzanta wannan abu. Allah Maɗaukakin sarki ya sani ba abin da nake so face zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar al'umma da haɓakar arziki. Babu wanda ya fi cin moruwar zaman lafiya sama da mai karanta da al'umma. Domin zaman lafiya shi yake ba da mutane su zama cikin nutsuwa, wanda wannan nutsuwar ita ce ƙashin baya na al'umma ta fahimci karatu kuma ta yi aiki da shi. Da haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya zauna da mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sakawa mai girma gwamna da alkhairi. Wannan kwamiti na shura wanda mai girma Wazirin Kano yake jagoranta, ina roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya musu jagora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya sa da shawarwarinsu da gudunmawoyinsu da za su ke ba wa gwamnati al'amuran Kano su yi kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
A yau Talata ne dai 13 ga watan 10 na shekara ta 2025, kwamitin shura da ke jihar Kano ya zauna da Sheikh Lawal Abubakar Triumph tare da gabatar masa ƙorafe-ƙorafe har guda huɗu da wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suka shigar a kansa da suke da alaƙa da taɓa janabin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya bi su ɗaya bayan ɗaya tare da gabatar da ƙwararan hujjojin da ya dogara da su, inda a ƙarshe jan hankali ga malaman addini har ma daga magarin al'umma, domin kuwa wannan lamari ne mai cike da sarƙaƙiya, kasancewar ƙorafe-ƙorafen al'ummomi ne masu manufofi daban-daban suka shigar da shi. Wasu sun shigar ne da zummar kishin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suna ji a cikin zuciyoyinsu cewa da gaske ne an taɓa janabinsa. A da haka ne ma suka shigar da ƙorafin domin a ɗauki mataki. Wasu kuwa masu aƙidu ne mabambanta tsakaninsu da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin suka yi amfani da wannan gaba domin su ɗauki fansar takun saƙan da ke tsakaninsu da shi a sakamakon taɓa shehunansu da aƙidarsu da yake yi. A wani ɓangare kuma ana ganin cewa ɗalibai ne na Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda kotu ta kulle shi tare da yanke masa hukuncin kisa, suke ta faɗi tashi da ƙoƙarin nema masa mafita. A don haka idan aka kama Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin da laifin taɓa janabin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya zama ƙofa ta kuɓutar da malamin su. A ƙarshe dai Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya ja hankali tare da nasiha ga al'umma da cewa su dinga sauraron karatu ga baki ɗaya kafin su yanke wa malami hukunci.
Hankali da tunani, idan an masa nasiha to baya ɗaukar wanda ya masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi ne. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa: "Nadara Allah imra'an ahda ilayya uyubi." Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun ga su. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu mir'atun li akhihi." Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har zuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah madaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyinmu ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada.
Was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum.